Haƙƙina, haƙƙina.
Haba dan Allah Usman, magana fa nake maka.
Wai menene kike neman takura mu?
A'a, na ga zaka fita ne baka bani kuɗin cefane ba.
Kuɗin cefane. Anshi, ki ɗau 50 ki aje min 450, idan na dawo zan karɓa.
Usman, 50 fa ka ce.
To da 1000 yake so in baki?
A'a, ya haƙuri.
Da haƙurin ya mutu, sadakan nawa kika bayas?
Ka dawo lafiya.
Ko ma baki faɗa ba, zan dawo lafiya lau.
Na shiga damuwa yanayin rayuwa.
Kai abokina, garin nan fa wallahi gaba ɗaya sai a hankali. A ce gari ba wata harka.
Ai wallahi ni ma abin da yake damu. Kawai sai dai gaba ɗaya harka ta tsaya, komai shiru. Sai dai kawai dai mu ta addu'a dai, sannan dai mu roki Allah dai kawai Allah ya hore. Shine kawai.
To amin. Wai kuwa Muktar, in tambaye ka mana.
Aha, ina jin ka.
Wai kuwa ina kake jiyo mana labarin ango ne? Ni fa tun ranar da muka kai shi ɗakin sa har yau ban ƙara ganin sa ba.
Kai kuma fa haka ne. Yau kusan sati 6 kenan. Ya kamata a ce yana zuwa majalisa, amma gaba ɗaya kwata-kwata baya zuwa.
To ko sai da mun je biko ne?
Ai ina ganin da alama sai mun je biko. Wallahi sai mun je bikon nan. Ya kamata ai.
To, me kuma ya kawo ƙofar gidanmu, mayaudari?
Tsaya ki saurare ni mana.
Au, har kana da abin faɗe kenan, har kana da bakin magana kenan.
Haba Sakina, wallahi kin san ba laifina ba ne. Ki sanin kanki ne duk duniya babu ƴa macen da nake so sai ki. Wallahi a duk lokacin da na shiga cikin gidana, ganin shi nake dindin tamkar kabari. Ke kaɗai ce wacce zaki iya haskaka min rayuwata. Ke ma kin sani.
Amma duk da haka bai kamata a ce ka yi min haka ba. Sanin kanka ne duk duniya ba namijin da na fi so kamar kai. Amma ka yadda aka ɗaura maka aure da wata ba ni ba.
Wallahi Sakina, na yi iya bakin ƙoƙarina, ba laifina ba ne. Baba ne ya dage lalle sai na aure ta. To ni kuma babu yadda zan yi.
To yanzu da ka zo ƙofar gidanmu, me zan ma?
Kin ga Sakina, dan Allah ki taimaki rayuwata. Wallahi idan ba ke, rayuwata ba za ta taɓa yin daidai ba.
Ok, to shikenan, zan yi tunani.
Haƙƙina shi yake damuna, na rasa ma.
Salamu alaikum. Lalle ma matan nan. Allah ne kawai ya haɗa ni da ƙazaman mata duk gidan nan, saboda Allah, saboda ma'aiki, kata kata kai da gidanka a zo a yi maka tsafta cikin gida a ƙi saboda an raina kan kai magana a ce ka fiye faɗa, haka ake rayuwa ke. Ke Zinat!
Haƙƙina.
Ke bacci ma kike yi kenan? Kina ɗaki kina ƙaddararren baccin naki ko? Ni na fita rana da sanyi damuna, ina can ina nemo in kawo abin da zai rufa mana asiri, ke kina can kina bacci saboda ke kin zama tima zaune.
Wallahi ban san baccin ya kwashe ni.
Ke dalla malama, yi min shiru. Da an magana sai kyau, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Duk gidan nan dan Allah dan Annabi kin bi shi kata kata, ke baki sha ba, ba wanki ba, abin da kika sani sai bacci kamar kasa. Da an magana ki ta jujjuya ido kamar ana hajijiya a da mage. Haka ake rayuwa? Kuma da an magana ki ce ke mata aure ce. Duk gidan nan saboda Allah, wannan wace iriyar rayuwa ce? Dalla malama, kauce ko in mangare ki, banza kawai.
Kai, amma yayi wallahi man nan ya karɓe ki. Kin ga yacce kika yi fresh, kika yi kyau, ba ruwanki wallahi.
Kai dai zauna nan, ba na ce ka zo in riƙa baka kana ka riƙa shafawa ba. Da ka ga yadda mata suka riƙa rububinka, ka zauna da baƙar fuskarka.
Kai yaya, kin san wani abu?
Mm, sai ka faɗa.
Ni yanzu kawai buri na in zama shahararren ɗan rawa wallahi.
To rawa kuma? Rawa. Rawa dai. To kai dan Allah yanzu meye abin burgewa a wajen rawa? Amma kar ka damu, ina da wani saurayi na ya iya rawa sosai da sosai kuwa.
Yauwa yaya, ko kefa yanzu bara na tashi na je wajen Lawan. Daman na ba shi sautin kaya to min da su.
Yaro kenan, wai shi dan rawa.
Zainab! Ke Zainab! Zo nan. Wannan wani irin abinci ne kika kawo mu?
Abincin da ka fi so ne.
Ke yanzu haka ake abinci a gidanku? Kin cika gishiri, kin cika yaji. Yanzu in ɓata kuɗina in so abincin nan in baki mu haɗi, amma ki rasa abin da zaki girka mu shi wannan. Yanzu ke haka ake abinci a gidanku?
Don Allah ka haƙuri, kuskure ne.
Au, kuskure ne? In ɓata dukiyar tawa ki ce kuskure?
Ka yi haƙuri.
Za ki ga kuskure. Gabara ki bani waje in wuce. Sha sha sha, wace babu abin da ta iya.
Ango, ka sha ƙanshi.
Haba, ina wani ƙanshi da Allah ki daina min irin wannan wasan, ba na so.
To shikenan ango na, na daina.
Har na ji daɗi da kika kira ni da wannan sunan.
Wai ni kuwa in tambaye ka mana.
Ina jin ki, tambayi ko menene?
Yaushe za a yi magana aurena da kai don fa na gaji. Anya ko kana so na da gaske?
Ta, bai kamata ki rinka faɗin irin wannan ba. Ke sanin kanki ne duk duniya ba wacce nake so sama da ke, so nake su baba su dawo. Sai ma a yi duk wacce za a yi.
Ni ko idan na ji ka faɗi su baban nan sai in ji jikina ya yi sanyi.
Ba, ai ni yanzu kin san menene?
A'a, sai ka faɗa.
Baƙin ciki na a ce dare yayi in koma wai a gidan nan zan kwana.
To me zai hana ka riƙa zuwa nan kana kwana?
Allah kuwa?
Eh mana.
Ba wata matsala?
Ba matsala.
To ai ina ga sai mu shiga daga ciki ko ni wallahi a gajiya nake. Bacci nake ji.
To shikenan mu je mu shiga.
Yawwa, mu je, mu je, mu je.
Abokina, albishirinka.
Goro, ina jin ka.
Burina dab yake da cika, in zama shahararren ɗan rawa.
Ɗan rawa?
Eh ma.
Ɗan rawa fa? To ai ni ina gani yanzu ba wani supporters ake samu a harkar rawa ba. Ba a samun wani biyu sosai.
Eh to na sani.
Duk da haka dai so nake kawai yau in ga ana haska ni a TV.
Ok, ka ce dai kana so kawai ka zama jarumin wasan kwaikwayo ko?
To, ba ma wannan ba, ya maganar kayan nan?
Kai, ka kuma wallahi tallahi na manta. To amma yanzu abin da za yi, bara mu wanka sai mu tafi da kai gaba ɗaya. Zai fi haka. Bari in shirya kawai.
To bari dai kafin kai wankan nan dai in rantsa.
Kar ka damu.
Baby, ɗan dakata mana. Kin san fa cewa gidan nan ba ke kaɗai ba ne. Kuma akwai ƙananki, yanzu kina ganin babu matsala.
Ba matsala.
Babu matsala?
Babu matsala.
Ki to.
Kun shigo, baby.
Faruk, gaskiya dai ya kamata a ce mun je mun duba Usman a gida. Mun jima muna cewa za mu je mu dubo shi, amma kuma shiru har yanzu. Yau ba kusan sati 6 da yin auren nan, kuma har yanzu mun ji shiru ba ma ya shigo. A ce mutum ya aure sati 6 ba a ganin sa, amma kuma kai ya kake gani?
Gaskiya haka ne magana, ba matsala, insha Allah za mu. Ga ɗan halak ɗin nan ma.
A to, ashe kana tafi.
Maganar ka muke kawai sai ga ka.
Wallahi Allah. Usman, me yake faruwa ne? Naga kamar da damuwa a fuskarka.
Ni ma dai haka na gani. Kai da ya kamata a ganka cikin farin ciki.
Ban ta kaddara. Me zai sa in auri wannan bagidajiyar matar?
To, bagidajiyar mata. Me ya haɗa ku ne da kai da Zainab ɗin?
Babu komai, kawai dai ni ba na son ta.
Kana ji? Tunda iyayenka suka haɗa ka da ita, na san dai ba za su haɗa ka da abin da zai cutar da kai ba.
Eh, ita ba ta cutar da ni, amma su ai sun cutar da ni. Ku da kanku ne kun san ina da wacce nake so. A bar ni in aure ta mana. A?
Eh, mun sani kana da wacce kake so, amma dai duk da haka dai haƙuri za ka yi.
Malam, ya zaka fita baka ban kuɗin cefane ba?
Ke wallahi matsala ta da ke guda ɗaya. Kin fiye gajen haƙuri. Kin ga na fita ban baki ba ne ba, sai ki za ki ga na fita ban baki ba sai ki ce wani abu.
To ai maganar gaskiya ce kuma dole a faɗa, kuɗin cefane ya zama tilas ka ɗauka ka. Me wannan nake gani?
1000 ce mana kuɗin cefane.
1000 ce ya ta ishe ni cefane ba 1000.
Ni in ɗauki kuɗi in baki kiyar ki ce yayi kaɗan a kuɗin cefane.
Allah ya tsare kai zan wa haka, Allah ya rufa asiri, ka ɗauki ƙaddararriyar 1000 ka fita da ita ka je kai cefane. Ka gani?
Zinat, ba fa a wasa da kuɗi fa.
Kaga ɗan dakata malam, 1000 ba za ta ishe ni kuɗin cefane ba, don haka nace ka ɗauka ka je kai cefanen sai ka gani.
Umma, ciki ne da ni.
Kowane ɗan adam da kika gani akwai da sigar da irin ƙaddararsa take zo masa.
To bari ki ji in gaya miki, daga yau sai yau kar ki ƙara shiga sabgata, ki harkar ki ne harkata.
Insha Allah wata rana zai zama labari.
Ƙanwata. Zuciya da ruhi lissafin su iri ɗaya ne, idan ba a bibiya ba akan bar mutum a baya. Ƙanwata.
Yaya, umman mu ɗaya da kai fa.
Ke dalla malama, ba magana ake miki ba.
Sai ka ce ba musulma ba, ki tawakkali mana Sumayya.
Kaddarar rayuwa tana bin bil adama ne a lokacin da yake daga sawunsa, ita kuma take ɗora nata a gurin. Idan kaddara taka gajeriya ce, kakan buga lissafi ba daidai ba a wani lokacin, kuma kai tunanin kiyayya ce ta yawa.
Idan baki wasa bai ni zan kashe ki, ni ne ajalinki, sai na ga bayan ki.
Shikenan yaya, insha Allah zan yi ƙoƙari na kare kaina daga gare ka.
A komar da ya saka ne a cikin ruwa garin ya fatso kifi, sai dai kuma lokacin sai gashi kwatsam ya fatso irin dorinar ruwan nan. A lissafinsa ta ya zai fito da ita kuma ta ina zai ba da ita. Ƙanwata.
Wannan saƙo ne daga zuciyata. Husna, ina son ki, ina son ki, ina son ki.
Inna lillahi wa inna
Ta ya zan iya cire son Husna a cikin zuciyata?
Dama abin da zan zo gani na mare ta, ko za ka rama mata ne?
Ba a guzuru kuma ba a shaho, sai dai lokacin idan rayuwa ta yi ƙarfi takan bibiya ɗan adam buƙatarsa a daidai lokacin da buƙatar ta sa shi ma take buƙatarsa. Ƙanwata.
Duk abin da za ka faɗa kai ta faɗa, bakinka ne.
Ko da na mutu, ki san cewa hakan zai sa ni farin ciki.
Ka bi ka sa mata karanta da wajen Allah, ni ban gane ma ni inda ka fuskanta me ke damun ka haka.
Ƙanwata.
Nema cikin nema kaga kuma haramun ne.
Kanwata. Ranar wanka ba a ɓoyin cibi, haka lissafin yake. Tabbas ya buga lissafinsa irin nata, lissafinsa daban yake. A ina suka batta, a ina za su ɗauko ta? Kanwata.
Yayi caji.
Kuma ke baki da komai ne a cikin jakanki? Me ke damun ka haka?
Waye wannan ne?
Ai na daɗe da sanin hakan.
Ke dai ina ruwanki? Tunda ya ci da ya baki ba shikenan ba.
Kamfanin Sharaɗa Film Production suka ɗauki na muku wannan ƙatatan shirin mai suna Ƙanwata. Ɗaukar nauyin shirin Inusa Tayo. Shiryawa Ahmad Safwan Diset. Labari, tsarawa da kuma bada umarni MA Zango. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Inusa Tayo TV. A nan ne kadai za ku fara ganin wannan shirin kai tsaye. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ƙanwata. Bibiyar ta shine lissafinsa.
Dacewa.